آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 268 a karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Za mu shiga babi na 15 a cikin Kitabul Buyu, shine babul musaqati wal ijara. Kuma a wannan darasi na yau za mu gabatar da bayani akan hukuncin tarayyar mutane ta wajen gudanar da aikin gona. Wanda ya ɗauki nau'uka guda biyu, akwai almusaƙatu sannan akwai almuzara'a. Almusaƙatu da almuzara'a dukkansu wato suna ɗauke da hukunci guda, saboda haka Ibn Hajar ya kawo su a babi ɗaya, babul musaqati. Me ake nufi da almusaqat? Ibn Qudama a littafin Al-Mughni a mujallar na 5 shafin 227 ya ce al-musaqatu an yadfa'a ar-rajulu shajarahu ila akhar. Mutum ne yana da gona wanda ke da itatuwa a ciki, saboda haka sai ya ba da wannan gonar ga wani, shi wannan liyaquma bi saqihi, ya riƙa ba da ruwa ma waɗannan itatuwan, wa amali sa'ir ma yahtaju ilai, ya riƙa aikata duk abin da ya zama wajibi na gyara wannan gonar. Gona ce ta itatuwa, kamar misali itatuwan dabino ko wata bishiya ko wani ɗan ice, ya zamanto mutum yana da ainihin gona ta itatuwa, amma shi ba zai iya gudanar da ita ba, saboda haka sai ya yarjejeniya da wani mutum ya riƙa kulawa da wannan gonar yana ban ruwanta, bi juz'in ma'lumin lahu min thamarihi, akan sharaɗin cewa za a bashi wani kaso na amfanin da aka samu a wannan wato gonan na 'ya'yan itatuwan. Wannan shi ake nufi da almusaqatu, ban ruwa shine almusaqat. Wa idda ma sumiyat musaqatan li'annaha mufa'ala min as-saqi. Almusaqatu mufa'ala ne na ainihin as-saqi. As-saqi shine ban ruwa. Kai kana da gona da take da itatuwa, ka yi yarjejeniya da wani ya riƙa ban ruwa ga wannan gonar. Idan aka samu amfanin wannan gonar sai ka bashi wani kaso wato daga cikinta. Li'anna ahlal Hijazi aksaru haja shajarihim ila saqi. Mutanen da suke zama a Makka, mutanen da suke zama a yankin Alhijaz kamar Madina da sauran garuruwa da suke wannan yanki, itatuwansu suna buƙatar ban ruwa kafin su ba da 'ya'yan itatuwa, ba kamar sauran sassa na duniya ba ne, saboda ƙasa ce da take na rairayi, don haka akwai buƙatar a ban ruwa kafin a samu 'ya'yan itatuwa din. Li'annahum yastaquna min al'abari, suna tona rijiyoyi a gonakinsu. Waɗannan rijiyoyin daga ciki ake ɗebo ruwa ana ba mu waɗannan itatuwan. Fasummiyat bidhalika, saboda haka wannan harka ta yarjejeniya tsakanin mutum biyu akan gona ɗaya, mutum guda shi ke da itatuwa, ɗayan ya zamanto shi zai ɗauki nauyin ba ma waɗannan itatuwan ruwa, shine ake nufi da almusaqat.
Wal aslu fi jawaziha as-sunnatu wal ijma'. Ibn Qudama ya ce wannan harka halal ne a sunnar Manzon Allah. An samu hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan an samu ijma'in malaman sunna akan cewa hakan ba laifi ba ne. Kana da gona ta itatuwa, ka kira wani ka bar masa wannan gona, ya zamanto shi zai riƙa kulawa da itatuwan ta wajen ban ruwa da gyara su. Idan aka samu amfani a wannan gonar, ya zamanto dama akwai yarjejeniya da kuka yi na kaso da za ka bashi na amfanin da aka samu. Shine almusaqat. Wato asalin kalmar an ciro ta ne daga as-saqiyu. As-saqiyu shine ban ruwa. To wannan shine almusaqat. Nau'i na biyu na wato tarayya ta wajen gudanar da harkar gona shi ake kira almuzara'a. Almuzara'a ita ma tana ƙarƙashin almusaqat. Ibn Qudama ya ce innal musaqat ja'izatun fi jami'i shajarin musmir. Asali abin da malaman sunna akasari suka tabbatar shine dukkan wata wato bishiya, dukkan wata bishiya da take ba da 'ya'ya, ana irin wannan yarjejeniya ta wajen wato kulawa da ita. Haza qawlu al-khulafa'ir rashidin radiyallahu anhum. Ta sashin al-musaqatu dukkan khulafa'ur rashidun wato sun yi ijma'i a kansa. Sayyiduna Abubakar ya yarda da shi, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Usman, Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yarda. Waɗannan halifofi gaba ɗaya sun tabbatar da wannan harka wato ta dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Qudama ya ce wa bihi qala Sa'id ibn al-Musayyib wa Salim wa Malik wa Thawri wal Auza'i. Ya ƙirga malaman sunna magabata waɗanda suka tabbatar da irin wannan harka wato ta dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda cikinsu akwai al-Imam Malik, al-Imam al-Auza'i, al-Imam Thawri, Abu Yusuf, al-Imam Muhammad Ishaq bin Rahawai da al-Imam Abu Thawri. To idan aka zo ɗaya nau'i na tarayya ta wajen kulawa da gona, wanda ita ce ake kira almuzara'a. Almuzara'a tana kama da almusaqat, daf'ul ardi ila man yazra'uha. Kana da gona, ita wannan gona ba ta itatuwa ba ce. Kana da gona sai ka miƙa ta ga wanda zai yi nomanta, wa ya'malu alaiha. Idan wannan ya kula da gonar, wazzar'u bainahuma, bayan an samu amfani na wannan gonar, to za a raba amfanin a tsakanin kai mai gonar da wanda ka bashi aron wannan gona ya noma. Wannan ya bambanta da aro, wato shi ake nufi da almuzara'a. Gonar ka ce wani ya noma ta, idan ya noma ku yi yarjejeniya akan kaso da za a raba na amfanin da aka samu a wannan gonar. Nan ma Ibnu Qudama ya ce wa hiya ja'izatun fi qawli kasirin min ahli ilmi. Galibin malaman sunna sun tabbatar da wannan daidai ne. Har ma al-Imam al-Bukhari ya kawo bayanin Abu Ja'far, ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana ba da labarin cewa ma bil Madinati ahlu baitin illa wa yazra'una ala thuluthi wa rubu'i. Duk birnin Madina babu wani gida face wannan gidan suna da wannan yarjejeniya. Da ka samu suna da gona, mutanen gidan suna da gona, sun kira wani sun ba shi gonan ala sulusi wa rubu'i, akan cewa idan ya noma wannan gonar, idan aka samu amfani to za a raba gonar kashi uku, shi ya ɗauki kashi biyu, mai gona ya ɗauki kashi ɗaya. War rubu'i koko shi zai ɗauki kashi ɗaya, mai gona zai ɗauki kashi uku, mai gona ya ɗauki kashi uku, mai gona ya ɗauki ɗaya. In ma ya zamanto rubu'i ko sulusi. Ya ce duk garin Madina kowane gida ka duba akwai wannan harka ana yin ta. Saboda haka sai ya ƙirga mutanen da suka yi irin wannan harka. Zara'a Aliyun, Sayyidina Ali bin Abi Talib yayi, yana da gona ya ba da ita ana nomawa, idan an samu amfani sai a ba shi wani kaso na amfanin da aka samu a wannan gonar bisa yarjejeniya da aka yi tun farko. Akwai Sa'ad bin Abi Waqas, akwai Abdullah bin Mas'ud, akwai Umar bin Abdul Aziz, akwai Alqasim, akwai Urwatu bin Zubair, akwai Sayyiduna Abubakar. Iyalansa gaba ɗaya sun yi haka.
Wa alu Ali, haka nan iyalan Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Idan aka ce iyalansa, ana nufin ta wajen gefen ‘'ya'yansa, ɗansa Alhassan da gefen ɗansa Alhussein da sauran yaransa, da kuma Muhammad bin Sirin daga cikin tabi'ai. Ya dinga ƙirga malamai manya tun daga sahabban manzon Allah har zuwa ga tabi'ai waɗanda sun yi wannan harka ta almuzara'a. Wa min man ra'a zalika Sa'id ibn al-Musayyib, ya ce daga cikin malaman da suke ganin hakan ba laifi ba ne akwai Sa'id ibn al-Musayyib, akwai al-Imam Tawus, akwai Abdurrahman bin al-Aswad, akwai Musa bin Talha, akwai al-Imam Az-Zuhri, akwai Abdurrahman bin Abi Layla wa ibnuhu, akwai Abu Yusuf, akwai Muhammad. Ya ƙirga malamai fitattu shahararru magabata waɗanda sun tabbatar da haka. To da farko dama Ibn Qudama ya ce harka ta almuzara'a da almusaqatu. Almusaqatu shine gonar tana da itatuwa, gonar itatuwa ce, za a ba wani ya kula da waɗannan itatuwa. Idan itatuwan suka samar da amfani, sai a raba, sai a bashi nashi kaso. Wanda shine almusaqat, saboda ya shafi ban ruwa. Amma idan aka ce almuzara'a, noman gona, kai ke da gona, za ka ba mu wanda zai noma ta. Kun yi yarjejeniya, idan aka samu amfani a wannan gonar za ka ba shi, ko za ku raba gonar rabi-rabi, ko za ka ba shi kashi 2 cikin 3 na amfanin da aka samu, ko kashi 3 cikin 4 na amfanin da aka samu. Sai ya ce amma sunna, in ka dawo hujja da aka samu ta sashin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya ce to hujja ta farko ita ce hadisin Abdullah bin Umar, Allah ya kara masa yarda da mahaifinsa. Wannan hadisin shine Ibn Hajar ya kawo hadisi na farko a wannan babi. Mu karanta. An Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karbo hadisi daga Abdullah bin Umar, Allah Maɗaukaki ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Umar ya ce manzon Allah amala ahla Khaybara, manzon Allah ya yi mu'amala da mutanen Khaybar. Mutanen Khaybar, an samu nasara akan Yahudawa. Mutanen Khaybar Yahudawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su, aka samu nasara a kansu. Ƙa'ida ita ce dama idan aka yaƙe ku aka ci nasara, to ƙasar gaba ɗaya ta zama ta waɗanda suka yi nasara a kanku. Wannan ita ce ƙa'ida a zamanin da. Kuma har yanzu tsari na yaƙi za ka ga ƙasashen duniya suna haka. Idan ƙasa ta yaƙi ƙasa, to wannan ƙasar tana ƙarƙashinta, ya zama nata. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙa'idar kenan. Manzon Allah ya yaƙi Yahudawan Khaibar a farkon shekara ta 7 daga hijira, farkon shekara ta 7 daga hijirarsa sallallahu alaihi wasallam. To tunda an gama yaƙi, musulmai sun yi nasara akan Yahudawa, gonakin Yahudawan gaba ɗaya sun zama na manzon Allah, sun zama na musulmai. Shine Abdullahi bin Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi mu'amala da Yahudawan Khaibar, zai bar musu gonakinsu su noma, amma bi shatri ma ya khuruju minha min thamarin, za su ba da rabin abin da ya fito daga gonakin nasu na 'ya'yan itatuwa da aka samu. Saboda waɗannan akasari wato harkansu shine kamar wato noman dabino, itatuwan dabino, auzar'in ko kuma shuka, ɗayan biyu. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imma 'ya'yan itatuwa da aka samu, to rabi na Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Idan noma suka yi, rabi na Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alai. Wannan hadisin shi ya baka nau'uka biyu na harka ta gudanar da gona ɗin da muke magana a kai, harka ta almusaqat da kuma harka ta almuzara'a. Domin idan ya shafi itatuwa, kaga almusaqatu ne, amma idan ya zama shuka ne za a yi ma gona, to wannan shine almuzara'a, wanda hadisin Abdullah bin Umar duka ya haɗa biyu ɗin. Su suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka.
Wanda hadisin ya zo ta riwayar Abdullahi bin Abbas, amma wannan hadisin na Abdullahi bin Umar shi ma muttafaqun alai, saboda haka yasa Ibn Hajar ya fara kawo shi. Hadisi ne da al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim suka yi ittifaki wajen riwayarsa. Hadisin da suka yi ittifaki a kansa shi ake nufi da muttafaqun alai. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babul muzara'a ma'al yahud, babi guda al-Imam Bukhari yayi akan yarjejeniya da Yahudawa su noma gona akan za a raba amfanin da aka samu a wannan gona tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da su. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisin 2329, kuma yana Sahihu Muslim, yana Kitabul Musaqati, babul musaqati wal mu'amala, hadisi na 1551. Mun karanta hadisin Abdullahi bin Abbas. Shi hadisin Abdullahi bin Abbas shi ya fito da bayanin yanda aka yi yarjejeniyan. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam hi naftataha Khaybara. Abdullahi bin Abbas ya ce Annabi lokacin da ya samu nasarar Khaybar, ƙasar Khaybar, ishtarata alaihim anna lahu al-arba wa kulla safra'a wa bayda'a. Manzon Allah ya ce musu, to yanzu an ci nasarar yaƙi a kanku, don haka ƙasa ba taku bace. Kuma dama ka'idar yaƙi kenan, ba wai daga kan Annabi aka fara ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka'ida ta yaƙi, idan an ci ku a yaƙi, to ƙasar taku ta zama ta waɗanda suka yi galaba a kanku. Wa qala lahu ahlu Khaybar, Abdullahi bin Abbas ya ce sai Yahudawan Khaybar suka nemi alfarmar manzon Allah. Kaga ba Annabi ba ne ya nemi a ƙulla mu'amala, su ne suka nema a ƙulla wannan mu'amala tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nahnu a'lamu bil ardi, mun fi ku sanin yanda za a noma ƙasan nan, in ji Yahudawan. Wato suna gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, saboda sun daɗe a wannan gurin, su suke noma ƙasar, kaga sun fi sanin yanda za a yi noman wannan ƙasar. Suka ce fa'a'atinaha ala an na'amalaha, muna son ka ba mu gonakin, idan ka ba mu za mu riƙa aiki a waɗannan gonaki, wa yakuna lana nisfu thamara wa lakum nisfuha. Yawan ‘ya'yan itatuwan da aka samu sai a raba biyu, rabi namu rabi naku. Ce manzon Allah ya ce ya yadda, saboda shi manzon Allah mai saukin hali ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙyale musu waɗannan gonaki nasu, amma ga yarjejeniyar da aka yi, su za su raya waɗannan gonaki, idan an samu amfanin gonakin kuma za a raba kashi biyu. Wannan ya fi sauƙi akan a ce an ƙwace gonakin gaba ɗaya an kore su. Kaga manzon Allah ya tausaya musu, ya taimaka musu. Hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1485. Mu ci gaba. Ibn Hajar ya ce wa fi riwayatin lahuma, a wata riwaya ta al-Imam al-Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Umar kenan, fasa'alu an yuqirrahum. Abdullah bin Umar ya ce Yahudawa sun roƙi Annabi ya tabbatar musu, yuqirrahum biha ala an yakfu amalaha, wato ya tabbatar musu da waɗannan gonaki akan sharaɗin cewa an yakfu amalaha, su za su isar ma ayyukan da suka shafi raye waɗannan gonakin. Walahum nisfu thamar, kuma za su samu rabin amfanin da waɗannan gonaki suka samar. Idan aka ce a samar, ana nufin 'ya'yan itatuwa da aka samu na dabinai da sauran itatuwan da suke da su. Da suka roƙi haka, faƙala lahum Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, nuqirrukum biha ala zalika ma shi'ina, za mu tabbatar muku da haka ɗin. Nuqirrukum biha, za mu tabbatar muku da waɗannan gonaki, ala zalika, akan wannan sharaɗi. Amma sai manzon Allah ya ce ma shi'ina, gwargwadon lokacin da muka yi nufi, gwargwadon yadda muka ga dama. Wato Annabi ya ce gwargwadon yadda muka ga dama. Wannan kalma da Annabi ya faɗa ta zamanto yarjejeniya ce tsakaninsa da su Yahudawa. Annabi ya amsa musu akan cewa zai bar musu waɗannan gonaki su riƙa nomawa kamar yadda su suka nema, su za su kula da duka ɗawainiyar waɗannan gonakin. Idan waɗannan gonaki sun samar da 'ya'yan itatuwa da kuma wato shuke-shuke da aka yi, To za a raba biyu, za su samu rabi, rabi kuma na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙarru biha, sai suka tabbata akan waɗannan gonaki tsawon rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce an yi yaƙin Khaibar a shekara ta 5, a shekara ta 7, kaga saura shekaru 5 manzon Allah ya wafati, bai ma cika 5 ɗin ba, shekara ta 11 ya rasu, saura shekara 4. To bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, zamanin Sayyidina Abubakar suna nan dai, zamanin Sayyidina Umar suna nan dai. Sai ya ce hatta ajlahum Umar, har dai Sayyidina Umar ya kore su daga ƙasar gaba ɗayanta. Zamanin Sayyidina Umar ya kore su gaba ɗaya daga yankin Khaibar. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana babun idza qala rabbul ardi uqirruka ma aqarraka Allah wa lam yadhkur ajalan, yani wa lam yadhkur ajalan ma'luma. Wato kamar kai ne ka yi yarjejeniya da wani akan zai yi noman gonarka, idan aka samu amfanin wannan gona za a raba kashi biyu. Zuwa yaushe? Dole a sanya ajali. Shine al-Imam Bukhari ya ce to ga babin da ke nuna cewar ana iya ƙulla yarjejeniyar ba tare da an sa yawan lokacin da za a bar wannan ya riƙa amfani da wannan gonar ba, saboda kalmar da manzon Allah ya faɗa, nuqirrukum biha ala zalika ma shi'ina, ma shi'ina, kaga ba a sa lokaci ba. Hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Musaqati, babul musaqati wal mu'amala bi juz'in min ath-thamari waz zar'i. Riwaya ta al-Imam Muslim, al-Imam Muslim yayi ƙari ga hadisin Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ya ce hatta ajlahum Umaru, har sayyiduna Umar ya kori Yahudawan zuwa birane guda biyu, Taima'u da kuma Ariha'u. Da Taima'u da Ariha'u an kore su daga yankin Khaibar, aka mai da su wasu garuruwa. Akwai riwaya ta al-Imam Bukhari wanda ta zo da bayanin cikakke yanda Sayyidina Umar abin ya faru, yana babu idan qala rabbul ardi uqirruka ma aqarraka Allah, hadisi da 2213. Riwaya ta Nafi'u an Ibn Umar, Allah ya kara masa yarda. Abdullah bin Umar ya ce inna Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, lallai Sayyidina Umar ajlal Yahuda wan nasara, ya kori Yahudawa da nasara min ardil Hijaz, daga ƙasar Hijaz gaba ɗayanta. Zamanin da Sayyidina Umar yake halifa, ya ce duk wani Bayahude ya bar yankin Hijaz, hakanan kuma duk wani nasara. Sai Abdullah bin Umar ya ce wa kana Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance lamma zahara ala Khaybara, a lokacin da ya samu nasara akan yaƙin Khaybar, a yaƙin Khaybar akan Yahudawa da suke zaune a wannan gurin, arada ikhrajal Yahudi minha. Abdullah bin Umar ya ce tun shekarar da manzon Allah ya samu nasara akan Yahudawan Khaybar, ya yi nufin ya kore su. Wa kanat al-ardu hina zahara alaiha lillahi wa li rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa lil muslimin. A lokacin da manzon Allah ya ci nasarar wannan yaƙi, ganimar da aka samu ta Allah ce da manzon Allah da kuma musulmai. Wa arada ikhrajal Yahudi minha, saboda haka Annabi yayi nufin zai kori Yahudawa. Fa sa'alat Yahuda, amma Yahudawan da kansu sai suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka roƙe shi. Sa'alat yahudu Rasulullah liyuqirrahum biha, suna roƙon Annabi ya bassu a wannan ƙasar kar ya kore su. An yakfu amalaha wa lahum nisfu thamar, sharadi da su riƙa raya gonakin, idan an samu amfanin waɗannan gonaki rabi nasu ne, rabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala lahum Rasulullah, tun farko shi Annabi ya yi nufin ya kore su, amma tun da suka roƙi wannan alfarma sai manzon Allah ya ce nuqirrukum biha ala zalika ma shi'na, za mu bar ku a wannan ƙasa, amma ba sharaɗin mun bar ku kenan har abada ba. Kaga Annabi ya gaya musu, don haka ba yaudara. Manzon Allah ya tabbatar musu zai bar musu waɗannan gonaki su riƙa nomawa, amma gwargwadon yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma shi ina yanda muka ga dama.
Faqarru biha hatta ajlahum Umar ila Taima'a wa Ariha. In ka dubi sharhin al-Imam an-Nawawi ala Sahih Muslim, juz'i na 10 shafin 164, al-Imam an-Nawawi ya ce garuruwa guda biyu da Sayyidina Umar ya kori Yahudawa, da duk inda ba Yahuda yake a yankin Al-Hijaz, yankin Al-Hijaz ko ya hada Maka da Madina duka, duk wani ba Yahude da Nasara da ke wannan yanki, Sayyidina Umar ya kore shi, ya mai da shi garuruwa guda biyu, Taima'u da Ariha'u. Sai al'imamu Nawawi ya ce wa huma ƙaryatani ma'arufatani, wasu alƙaryu ne guda biyu sanannu a wannan lokacin. Wa fi hadha dalilun ala anna muradan nabi bi ikhraj al-yahudi wan nasara min jazirati al-arab ikhrajuhum min ba'dha. Abinda manzon Allah ya yi nufin ya fitar da Yahudawa da Nasara, wato ba wai daga ƙasar Larabawan gaba ɗayanta ba ne, yankin Alhijazu ne, wahiyar Alhijazu khassa. Saboda haka wannan yankin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya cire Yahudawa, wato daga wannan yanki ya fitar da su. Taima'u ɗin, ɗaya daga cikin waɗannan birane guda biyun, yana har yanzu yana ƙarƙashin Saudiya. Wannan birni na farko da Sayyidina Umar ya mai da Yahudawa da ake kiransa Taima'u, a yanzu haka yana ƙarƙashin jihar Tabuka, don jihar Tabuka jiha ce a ƙasar Saudiya har yanzu. To wannan garin yana nan har yanzu ana kiransa Taima'u. Kaga kenan har yanzu dai yana ƙarƙashin Saudiya. Ko Sayyidina Umar ya mayar da Yahudawa wannan gurin, kaga wannan gurin kuma ba ƙasar su bace. Sannan ɗaya garin da aka mai da su shine ake kira Ariha'u. Wannan gari Ariha'u yana cikin akdamil mudun fil alam kulliha. Idan ana maganar birane da suka fi daɗewa a duniya, to Ariha'u yana ciki. Yana ƙarƙashin Filistin a yanzu, shine ake kira Jericho. Yana nan har yanzu wannan birnin, amma yana ƙarƙashin Filistin. Sai na Umar ya kori Yahudawan, ya mai da kashi guda aka kai su Ariha, kashi guda aka kai su Taima. Taima ba yankin Yahudawa ba ne, amma Ariha'u ya yi nisa da ainihin yankin Alhijaz, yana ƙarƙashin Filistin, wanda nan ma ba mallakar Yahudawan ba ne a lokacin. Shi yasa kaga Falastinawa suke da'awar har yanzu wannan ƙasa tasu ce, ba ta Yahudawa ba ce. Akwai hadisin da Sayyidina Umar bin Al-Khattab ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa. Daga cikin hadisin da hadisai da Sayyidina Umar ya rawaito, annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, Sayyidina Umar ya ce ya ji manzon Allah yana cewa, la'in ishtu insha Allahu ta'ala. Manzon Allah ya ce lallai idan na rayu, wato idan na yi tsawon rai, in Allah ya yi nufi, la ukhrijanna al-yahuda wan nasara min jaziratil arab. Manzon Allah ya ce idan na yi tsawon rai, to na yi alkawarin sai na fitar da Yahudawa da Nasara daga Aljazira na Larabawa, yankin Alhijaz kenan, hatta la ada'a fiha illa muslima. Manzon Allah ya ce har sai na kai ga ba zan bar kowa a wannan yankin ba sai dai musulmi kawai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai riwaya ta Ibn Hibban wanda ta zo ta hadisin Jabir bin Abdullah, anna Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasulullah. Jabir ya rawaito Sayyidina Umar yana faɗa, Sayyidina Umar ya ce ya ji manzon Allah yana cewa, la in ishtu la ukhrijanna al-yahuda wan nasara min jazirati al-arab. Lallai idan na yi tsawon rai, to sai na fitar da Yahudawa da Nasara daga Aljazira, wato ƙasar Larabawa, hatta la atruka fiha illa musliman. Sai ya kai ga ba zan bar kowa mai zama a wannan yankin ba sai dai musulmi kawai. Hadisin ya zo ta riwayar al-Imam Ahmad, shine hadisin 219, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3753. Kun ga Annabi yayi wannan alkawari, yayi wannan alkawari wanda ya hada shi da tsawon rai. Idan Allah ya ba shi dama, Annabi ya yi alkawari zai fitar da Yahudawa da Nasara daga yankin Larabawa gaba ɗayanta. Manzon Allah ya ce zai bar ƙasar babu mai zama a cikinta sai dai musulmi.
Famata Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah bai tabbatar mai da tsawon rai ɗin ba. To amma duk da haka, da manzon Allah ya zo rasuwa, sai ya bar wasiya, tun da dama can akwai alkawarin da ya yi. Wannan wasiyar kuwa Abdullahi bin Abbas shi ya ruwaito, shi ya ba da labarinta. Kuma ita wannan wasiya ita ma muttafaqun alaiha, tana Sahihul Bukhari, tana Sahihu Muslim. Abdullahi bin Abbas ya ce, hadisin yana da tsawo, wanda ke bayanin maganganun manzon Allah na ƙarshe a rayuwarsa, kalmomin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na ƙarshe a rayuwarsa. Abdullahi bin Abbas ya ce wa ausa inda mautihi bi thalathin. Manzon Allah ya bar wasiyar abubuwa guda uku a lokacin mutuwarsa. Na ɗaya, akhrijul mushrikina min jaziratil arabi. Wannan yana cikin kalmomin manzon Allah na ƙarshe a rayuwarsa. Manzon Allah ya ce ku fitar da mushrikai daga yankin Larabawa gaba ɗaya. Idan aka ce mushrikai, kaga kenan ba ma Yahudu da Annasara ba, saboda wancan hadisi na Sayyidina Umar da manzon Allah ke cewa idan Allah ya bashi tsawon rai, to Annabi zai fitar da Yahudu da Nasara. A ƙarshen maganar sai manzon Allah ya ce ba zai bar wani mai zama a yankin Larabawa ba sai dai musulmi kaɗai. Kaga ya gwada cewa ko da kafiri ba Yahudu da Nasara ba ne ma, ba za a bar shi ba. Saboda haka a lokacin rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya yi wasiya. Wasiyarsa ta farko, a fitar da kowane kafiri daga yankin Larabawa gaba ɗaya. Tunda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sabu damar yin hakan ba, sai bar wannan wasiya. Wa ajizul wafda bi nahwi ma kuntu ujizuhum. Manzon Allah ya ce kuma idan aka samu baki sun taho, ku riƙa ba ma waɗannan baƙi gwargwadon abin da kuka ga ina ba su. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana barin wannan wasiya ga wanda ya samu shugabanci a bayan shi, tunda a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da rai, yana samun baƙi daga sassan duniya daban-daban suna zuwa wurin shi. Waɗannan baki idan sun zo, akwai yanda ake saukansu, akwai kyautar da ake ba su. Shi ne manzon Allah ya gargaɗi ga duk wanda ya karɓi shugabanci, kada ya ba wani wanda ya bakunce shugaba sama da abin da Annabi yake bayarwa. Kaga Annabi ya yi ƙa'ida kenan, kada shugabanni ya zamanto suna almubazzaranci. Idan an yi baƙo, ya zamanto an ɗauki wannan baƙo an kai shi babban hotel an sauke, an kashe mai dukiya mai yawan gaske, saboda dukiyar ba ta shugaban ba ne, dukiyar ta ƙasa ce, ba a damu ba. Manzon Allah sai da ya bar wasiya ya ce kar a yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanda kuka ga ina ɗawainiya ga baƙo bayan na rasu, kuma haka za ku yi, kar ku wuce haka. Kaga sai da ya bar wasiya akai, saboda Annabi ya san haɗarin haka ɗin. Wanda kuma in ka duba za ka ga yanzu haka shugabanni suna cikin haɗarin da manzon Allah ya ji tsoron. Idan mutum yana da dama akan asusun gwamnati, yakan ƙirƙiro sababi ko da larura ba ta kai ba, yanda za a yi ya shiga wannan asusun ya yi ta'adi, wanda shine abin da da yawa shugabanni suke a yau. Ba a cewa ba a samun na ƙwarai, amma da yawan haka ne. Don haka idan aka yi wani bako, to sai a sanya ɗawainiya ga wannan bakon, kuɗin da za a yi hidima gare shi wata wato dukiya ce mai yawan gaske. Manzon Allah sai da ya gargaɗi ya ce ajizul wafda bi nahwi ma kuntu ujizuhum, ya'ani yaksuduna al-umara li ziyara. Idan aka samu wasu mutane sun taho don ziyara ga shugabanni wanda aka nada ya zama khalifa, manzon Allah ya ce to ɗawainiyar da zai musu kada ya wuce irin ɗawainiyar da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a lokacin da yake dare. Shine Abdullahi bin Abbas ya ce wa nasitu salisa, wasiya ta uku na manta, in ji Abdullahi bin Abbas. Wasiya ta farko, manzon Allah ya ce a fitar da kafirai daga ƙasashen Larabawa, ƙasar Larabawa. Na biyu, wannan wasiyar ta shafi wanda ya samu halifanci, wato ta shafi Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Hadisin Abdullahi bin Abbas yana Sahihul Bukhari, babu hal yustashfa'u ila ahli zimmati wa mu'amalatihim, hadisi na 3168.
Kuma hadisin yana Sahihu Muslim, babu tarkil wasiyya liman laysa lahu shay'un yusi fihi, hadisi na 3637. Amma a hakan malaman hadisi sun gano abu na uku ɗin da Abdullahi bin Abbas a riwayarsa aka ce an manta. In ka dubi Umdatul Qari, mujalla na 18, shafi na 61, yana cikin bayanin Alqadi Iyad mai littafin Ashafa, ya yi magana wasiyar Annabi ta ƙarshe guda uku ɗin. Wasiya ta uku ita ce, manzon Allah ya ce: "La tattakhidhu qabri wafanan yu'badu." Idan na rasu, kar ku yadda ku riƙi kabari na ya zamanto mutum mutumi da ake bautansa. Manzon Allah ya ce kar ku yadda bayan na rasu kabari na ya zama wajen ibada. Wannan riwaya ɗin ta tabbata a littafin Muwatta, maqruna bil amr bi ikhraj al yahud. Al Imam Malik ya kawo wannan hadisi na Abdullah bin Abbas wanda Annabi yayi wasiyar a kori Yahudawa da Nasara daga ƙasar Larabawa. Wannan riwaya da ta zo cikin littafin Muwatta sai ya zamanto ta hada da wannan, wanda shine wasiyar manzon Allah ta ƙarshe. In ka dubi tafsirin al-Imam al-Baghawi, mujallar na 4, shafin 32, akhiru ma takallama bihi an-nabiyyu, abu na ƙarshe da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, falam ya tafarrag lidhalika. Abu na ƙarshe da manzon Allah ya faɗa shine a fitar da Yahudawa daga ƙasar Larabawa. To amma Sayyiduna Abubakar da ya karɓi halifanci bai samu sararin da zai yi wannan aikin ba. Manzon Allah yana rasuwa aka samu mutane da dama suka dinga ridda. Kaga aikin Sayyidina Abubakar shine ya maido da su zuwa ga addinin Allah, ya kare musulunci kada a samu baraka, ya tabbatar da musulunci yanda yake a lokacin da manzon Allah ya wafati. Ƙoƙarin Sayyidina Abubakar shine ya dawo da darajar musulunci kamar yadda manzon Allah yake da rai. Kaga kenan ba shi da lokacin da zai ma kori wani kafiri. To amma Sayyidina Umar da ya hau shugabanci, lokacin hankali ya kwanta, musulunci ya dawo kamar yadda yake a zamanin manzon Allah, yana da ƙarfinsa, ba a tsoron wata barazana a cikin gida. Sayyidina Umar a zamaninsa aka fara fita waje ana kaiwa yaƙe-yaƙe, ko da yake tun zamanin Sayyidina Abubakar an fara, amma zamanin Sayyidina Umar ya fi ƙarfi. Lokacin wato mayaka da aka yi dinga turawa sassan duniya ya zamanto sun fi yawa akan zamanin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara musu yarda. Saboda haka Sayyidina Umar ajlahum Umaru radiyallahu anhu fi khilafatihi. Lokacin da Sayyidina Umar ya zama halifa, sai ya ba da wannan doka ya tabbatar da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ajjala liman yaqdumu minhum tajiran salasan. Sayyidina Umar ya ce don haka ya sanya doka daga yau duk wani Bayahude, duk wani Banasari, duk wani kafiri, to ƙasan nan ba tashi bace. Ƙasa ce ta wahayi, ƙasa ce ta manzon Allah, ƙasa ce ta addinin musulunci. Ba a yadda wani kafiri ya zauna ba, bare har ya samu damar ƙulla munakisa da zai cutar da addinin musulunci. Wanda ya zama ɗan kasuwa ne ya taho da kaya Madina, to an ba shi kwana 3, in ji Sayyidina Umar, ya gama abin da zai yi ya juya ya bar ƙasa. Jaziratul Arab min aqsa Adani abiyan ila rifil Iraq fi tuli, har zuwa ga yankin Iraq daga Adan na Yaman, birnin Adan na Yaman har zuwa yankin Iraq ta wajen tsawo kenan. Wa amma al'ardu fa min Jadda, daga Jidda ta wajen faɗin kenan, wa ma walaha min sahilil bahari ila atrafi Sham. Faɗinsa tun daga birnin Jidda har ya hada da Syria, wannan yankin gaba ɗaya sai na Umar ya faɗi iyakoki, ya ce daga nan ba a son a samu wani kafiri. Kaga mutanen da suka yi wa addinin Allah hidima, Allah ka samu iya koyi da su. Wanda kashi na uku, yanda al-Imam al-Baghawi ya kawo bayaninsa, ya ce sa'iru biladil Islam, banda yankin Al-Hijaz, wanda shine manzon Allah ya tabbatar kar a samu kafiri. Idan aka ce wannan ƙasa ce ta musulmi, ba a ce kar a rasa kafiri ba. Ya juzu lil kafiri an yuqima fiha, daidai ne kafiri ya zauna a ƙasan, Bi zimmatin wa amanin, amma fa akwai yarjejeniya na amana da za a rubuta mai. Sannan kuma a matsayinsa wato na wanda zai riƙa biyan haraji ga daular musulunci. Walakin la yadkhuluna al-masajid illa bi izni muslimin. Sayyidina Umar ya ce to amma ko da a biranen musulmai din shi kafiri an ba shi damar ya zauna, ba a ba shi damar ya shiga wani masallaci ba sai da izinin musulmi. Idan musulmi ne ya masa izini ya shiga masallaci to bai laifi ba. Amma haka kawai a ga kafiri a masallaci to ya takala wanda ba mamaki hukuma za ta yi hukunci a kansa. Waɗannan dokoki sai na Umar ya sa su saboda tabbatar da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi yasa Bin Baz, Allah ya masa rahama, a littafin Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi a mujallar na 6 shafin 454 ya ce yajibu an yu'lam, wajibi ne musulmi ya sani, annahu la yajuzu istiqdamul kafara ila hazihi aljazira. Haramun ne wani mai mulki ya nemi kafirai su taho Makka da Madina, haramun ne. La minan nasara wala min gairin nasara, ko da cikin nasara ne ko wasu mabiya addinai ba nasara ba, haramun ne. Me yasa? Li'annar rasula amara bi ikhrajil kafara min hadhihi aljazira, saboda manzon Allah yayi umarni a fitar da kafirai daga wannan yanki. Wa ausa inda mautihi bi ikhrajihim min hadhihi aljazira, lokacin da manzon Allah ya zo rasuwa ya bar wasiya a fitar da su daga yankin Larabawa. Yace wa hiya al-mamlakatu al-arabiyyatu saudiyya wal Yaman wa duwalul Khalij. Bin Baz ya ce in ka dubi yankin da Sayyidina Umar ya tsara a wannan lokaci, a yanzu ya shafi ainihin ƙasar Saudiya, ya shafi Yaman, ya shafi ƙasashen da suke Al-Khalij, suna yankin Al-Khalij, wato Arabian Peninsula. Duk ƙasashen Larabawa da suke wannan peninsula ɗin sun shiga ainihin dokar da manzon Allah ya yi. Kullu hadhihi duwal dakhilatun fil jazirati al-arabiyya. Duk waɗannan ƙasashe bisa ga umarnin manzon Allah haramun ne a ƙyale kafiri wato ya zauna a wannan gurin, sai dai tare da amana. Idan an ce amana, akwai abin da ya kawo shi, idan ya gama ko zai fita. Sai ya ce laqad sahha anna rasula, dalili kuwa saboda an samu riwaya ta uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yajtami'u dinani fi jaziratil arab. Manzon Allah ya ce addini biyu ba za su haɗu ba a yankin Larabawa, addini guda shi zai tabbata, shine addinin Musulunci. Manzon Allah ya hangi sharrin da aka yi nufi ga addinin Allah, saboda aka yi masa garkuwa kafin lokacin sharrin ya zo. Me ya tsammanin ka da a ce an ƙyale kafirai suna zama Makka da Madina, wallahi da sun gama da ƙasashen zuwa yanzu. Saboda haka Annabi ya hanga sai ya ce iyakan inda kafiri zai tsaya, yana iya zama a dukkan ƙasa ta musulmi, amma banda yankin Aljazira, banda wannan yanki. Manzon Allah ya ce addinai guda biyu ba za su haɗu a Jaziratul Arab ba. Hadisin yana littafin Muwatta ta al-Imam Malik, hadisi na 651. Don haka ya zama haramun ne a gina wurin ibada wanda ba na musulmai ba a yankin Aljazira gaba ɗayansa. Idan an ce yankin Aljazira kuwa, kaga ya haɗa hatta Riyadh, shine babban birnin Saudiya, can shi ma yana ƙarƙashin yankin Aljazira. Haramun ne a samu an gina coci ko an gina wurin ibada saɓanin masallaci. Wannan magana umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka idan an samu wani mai mulki a yanzu ya yi ƙoƙarin a gina wuraren ibada a waɗannan gurare, babu shakka ya nemi takalar hadisin manzon Allah. Allah shi kare mu. Wa sahha anhu aidan annahu amara bi ikhraj al-yahudi wan nasara min al-jazira. Bin Baz ya ce kuma hadisi ya tabbata, ya inganta daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a fitar da Yahudawa da Nasara daga yankin Aljazira, wa amara Allah ya baqa fiha illa muslim. Manzon Allah ya yi umarni kada a bar wani a wannan yankin face musulmi ne. Wa ausa inda mautihi sallallahu alaihi wasallam bi ikhrajil muslimin mushrikin min aljazira. Fa hadha amrun sabitun an rasulillah wa laysa fihi shakkun.
Wannan ya tabbata daga manzon Allah, babu ko shakka akai. Saboda haka yasa kaga sai da Umar nan da nan ya tabbatar da wannan doka kafin Allah ya karɓi ransa. In ka dubi Majmu'u Fatawa na Ibn Usaymin, mujalla na 3, shafi na 41, ana mar tambaya an hukumi istikdami gairin muslimina ila jaziratul arabiyya. Ana tambayan malamin cewa ina hukuncin a nemi kafiri ya zo ƙasar Larabawa saboda wani aiki, kamar wani kamfani za a gina wani abu ko za a kafa wata na'ura, sai a nemi Turawa su zo. Sai malamin ya karanta wannan hadisi, ya ce: "Aksha an yakuna min al-mashaqa li rasulillah." Ni ina tsoron neman kafiri ya zo Makka ko ya zo Madina, idan har hukuma ta yi haka, to ina tsoron ana saba wa manzon Allah ne. Ya ce ni abin da nake tsoro shine hukumar tana ƙoƙarin ta saba wa manzon Allah kenan. Ya ce aksha an yakuna min al-mushaqati li rasulillah. Saboda me? Don hadisi ya inganta, yana Sahihul Bukhari. Manzon Allah ya bar wasiya lokacin da ya zo rasuwa, ya ce: "Akhrijul mushrikina min jaziratil arab", ku fitar da kafirai daga yankin Larabawa. Idan ya ce ku fitar, kaga ba daidai ba ne ka shigar da wani. Saboda haka in ka dubi akasari ayyuka da ake a Makka da Madina, zaka ga zamanin waɗancan sarakuna waɗanda suka yi mulki ga Saudiya ɗin, wata hikima da suka fito da ita, kamfanoni ne na musulmai suke ainihin gine-ginen, ba kafirai ake kawowa suna yi ba, ba Turawa suke shigowa su yi. Duk wani gini da ka sani za ka samu kamfanonin musulmai su suke gudanar da shi. Kuma wannan hikima ce wanda duk mai hankali idan ya yi tunani mai zurfi ya gane manzon Allah ya taimake mu, domin da ya ƙyale fasadin waɗannan kafirai, wallahi da yanzu nan musulmi yana kuka da kansa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi iyaka. Don haka waɗancan sarakuna ta ya zamanto 'yan ƙasa ko musulmai masu kamfanoni su ake ba ma damar zuwa suna gine-gine. Ibn al-Usaimin ya ce ga kuma hadisin al-Imamu Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La ukhrijanna al-yahuda wan nasara min jaziratil arab." Na yi alkawari sai na fitar da Yahudu da Nasara daga ƙasar Larabawa, hatta la ada'a fiha illa musliman, har sai ban barin wani a wannan ƙasan face musulmi ne. To sai Ibn al-Usaimin ya ce: "Lakin istikdamuhum lil haja ilaihim bihaisu la najidu musliman." Yace amma idan aka ya zamanto babu wani musulmi da ke da wata ƙwarewa akan wani abu da ake so a shigo da shi ƙasar Larabawan, babu musulmi da ya ƙware a wannan abin, ya kuma bitilkal haja, ja'izun, babu laifi dan an nemi kafiri ya shigo ya tabbatar da wannan aiki, amma shi ma bi shartin, za a masa sharaɗi. Sharaɗin shine Allah yumnahu iqamatan mutlaqa, ba za a ba su residential permit ba. Shine idan mutum ya taho ƙasar Saudiya yana iya zama ɗan ƙasa ya zamansa zaman dirshe. Kaga kenan ba a saba umarnin manzon Allah na cewa akhriju al-mushriki na, ku fitar da su, ya zamanto an shigo da wani ba. Yace wa haisu kulna ja'izun, idan aka ce babu laifi dan an shigo da wani kafiri akan larura, fa innahu in tarattaba ala istikdamihim mafasid diniya, a hakan ma idan ya zama akwai wata barna ta addini da za a samu saboda zuwan su, fil aqida aw fil akhlaqi, ko kuwa ƙyale su su shigo ƙasar za a samu gurbatar tarbiyya, ko akwai wasu abubuwa da za su aikata wanda za su iya shafar aqidan musulmi, sai ce sara haraman, a nan shigo da su ɗin ma ya zama haramun, saboda haka laruran ma ta kau. Waɗannan ƙa'idoji bisa la'akari ne da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, sai mu ci gaba mu karasa hadisi guda. Wali Muslimin, Ibn Hajar ya ce kuma a riwaya ta al-Imamu Muslim, wanda ya taho a Kitabul Musaqat, babul Musaqat wal Mu'amala, hadisi na 1551, wato riwayar Abdullahi bin Umar har yanzu dai ake magana a kanta. Hadisin Abdullahi bin Umar yanda ya zo ta riwayar al'imamu Muslim, anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah da fa'a ila Yahudi Khaibara, manzon Allah ya miƙa ma Yahudawan Khaibar nakla Khaibara wa arbaha, itatuwan dabino na Khaibar da kuma gonakin, itatuwan dabino na yankin Khaibar da kuma gonakin da suke yankin Khaibar, manzon Allah ya miƙa ma Yahudawa. Ala an ya'tamiluha min amwalihim, akan cewa za su riƙa aikata waɗannan gonaki, za su raya gonakin, shine ya'tamiluha min amwalihim, za su riƙa raya gonakin da dukiyarsu ba da dukiyar manzon Allah ba. Walahu shatru samariha, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake da rabin ‘ya'yan itatuwar da aka samu. To ya ce wannan riwaya ta al-Imam Muslim babu shakka tana Sahih Bukhari har yanzu, tana babul muzara'a bi shatri wa nahwihi, shine hadisi na 2331, hadisin Nafi'u da ya ba da riwayar yana cewa inna Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma akhbarahu an annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Umar ya bashi labari yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam amala ahla Khaybara, amala Khaybara bi shatr ma yakhruju minha. Manzon Allah ya kulla mu'amala da Yahudawan Khaybar, yarjejeniyar ita ce za su ba da rabin abin da gonaki suka samar, min samarin aw zar'in, ko dai 'ya'yan itatuwa ko kuma shuka. Fakana yu'ti azwajahu mi'ata wasqin, 80 wasqa tamrin wa 20 wasqa sha'ir. Wato matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ba su buhu 100. Matan manzon Allah ana ba su buhu 100, buhun dabino 80, buhun alkama ta sha'ir 20, kaga buhu 100 kenan.
To yanzu Sayyidina Umar tunda ya kori Yahudawa, kaga wancan mu'amala da aka kulla da Yahudawa ta ƙare. Saboda haka ya za a yi? Faƙassama Umaru Khaibara, Sayyidina Umar ya karkasa gonakin Khaibar gaba ɗaya. Fa khayyara azwajan nabi, saboda haka sai Sayyidina Umar ya ba wa matan annabi zaɓi. Sayyidina Umar ya ba wa matan manzon Allah zaɓi. An yuqta lahunna min al-ma'i wal ardi, matar da take so za a yanka mata gona wanda za ta samu gona da ruwa, aw yumdiya lahunna, koko shi Sayyidina Umar ya ci gaba da bata irin abin da ake bata na wannan dabino din da kuma alkama, wato a duk sa'ilin da aka yi girbi. Famin hunna man ikhtara al-arda, daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai matan da sun zaɓi a ba su gonaki su ma. Saboda haka Sayyidina Umar sai yanka musu gonaki. Wa min hunna man ikhtara al-wasqa, akwai matan da kun su sun zaɓi a ci gaba da ba su buhuna ɗin nan yanda aka saba ba su na amfani da ake samu. Shine Abdullah bin Umar ya ce wa kanat Aisha ikhtaratil arda, amma ita Aisha ta zaɓi a yanka mata wato gona a maimakon a ci gaba da bata wato amfanin da ake samu a wannan gonakin. Saboda ka kaji ƙarshen yarjejeniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato da Yahudawa mazauna Khaibar dangane da raye waɗannan gonaki nasu. Idan ka lura da bayanin da muka gabatar, za ka gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce zai ba su iri ba in za su yi noma. Manzon Allah bai ce zai ba su iri ba, wanda ya zo cikin bayanin al-Imam Shaukani a littafin Nailul Awtar, mujallal na 5, shafin 326, zahiru haza annal bazara minhum. Saboda haka lokacin da aka kulle yarjejeniya tsakanin Yahudawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi manzon Allah ya bar musu akan su za su nemi iri, su za su nemi, kamar a yanzu ne a ce taki, su za su yi noman su, duk wata ɗawainiya ta gonar su za su yi. Iyaka idan gona ta nuna lokacin da za a yi girbi, to rabin gonan na manzon Allah ne, rabi kuma nasu. Sun yadda, suka ce sun yadda. Su da kansu ma suka tsara, su da kansu suka tsara, ya'ani wa annal bazara minhum, ko da yake a cikin hadisan ba a ayyana maganar iri ba. Al-Imam Shaukani ya ce wa tasmiyatu nasibil amil tugni an tasmiyatihi, tunda har an bayyana rabo da zai kasance tsakaninsu, kaga wannan ya wadatar, ba sai an gaya maka waye zai kawo iri ba, wa zai kawo taki. Wato nasibu rabbil mali wa yakunu al-baqi lahu, akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lahu shatru samariha, yana da rabin amfani. Sun ce sun yadda, magana ta kare. Kaga kenan samar da iri, samar da taki, samar da wahalar noman da ban ruwa, duk wata wahala ta noman gaba ɗaya tana kansu. Illa iyaka idan an yi girbi su raba amfanin kashi biyu, su ba mu manzon Allah rabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nan za mu dakata, amma za mu cika bayanin da fa'idojin da suka zo cikin waɗannan hadisai da muka karanta, ko hadisi na Abdullahi bin Umar da riwayoyin da aka samu wanda ya zo cikin bayanin Ibn al-Usaimin a littafin Fathu Zil Jalal, mujallar na 4, shafin 239. Ya ce fa'ida ta farko da aka samu cikin waɗannan hadisai da muka karanta, jawazu mu'amalatul yahud. Waɗannan hadisai sun tabbatar mana halal ne a yi mu'amala da Yahudawa, a ƙulla harka na ciniki tsakanin musulmi da Bayahudi. Halal ne, tun daga manzon Allah ya ƙulla tsakaninsa da Yahudawa waɗanda ma ya yi yaƙi da su. Kaga ya gwada cewa mu'amala da kafiri ba laifi ba ne. Wa hadha amrun mashhurun mustafid, wannan abu ne wanda ya shahara, hujjojinsa suna da yawa akan cewa musulunci ya halatta mu'amala tsakanin musulmi da kafiri. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yu'amilu al-yahuda bai'an wa shira'an wa musaqatan wa muzara'a. Manzon Allah ya yi mu'amala da Yahudawa ta wajen saye da sayarwa, ta wajen kulla harka ta almusaqatu da kuma almuzara'a. Wato shine yanda ya ba ma Yahudawa damar su riƙa Kulawa da gonakin dabino, idan lokacin girbi yayi a raba 'ya'yan itatuwan rabi da rabi. Hakanan ya bar musu gonaki su yi noma, idan an samu amfani a raba amfanin tsakanin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da Yahudawa. Wa kadhalika yuqasu ala al-yahudi man siwahum min al-kuffar. To ba Yahudawa kadai ba, sai kai kiyasi kan nasara wal wasaniyyin wa ghairihim, nasara, kiristoci da sauransu, da masu bautan tsafi, duk wani nau'in kafiri ana iya ƙulla mu'amala na ciniki tsakaninka da shi. Illa anna ahlal ilmi yaqulun, sai dai akwai ƙa'ida da malamai suke cewa, akwai ƙa'ida wanda malamai suke sanyawa. Ƙa'idar ita ce, la yanbaghi an yuwallihim wilayatan mutlaqa. Ba daidai ba ne ka ƙyale kafiri idan za ku yi harka, ka ba shi iko sakakkiya, ka ba shi cikakkiyar iko ta yadda zai juya dukiyarka. Malamai sun ce ba daidai ba ne. Li'annahum rubbama yattajiruna bil khamri, wanda yanzu yana faruwa da yawa, zaka ji musulmai suna cewa sun ga wata harka a intanet, wani kasuwanci na hannun jari, bari ka sa jari za a riƙa baka riba kawai. Saboda haka shi bai damu wani irin kasuwanci za a yi da kuɗin shi ba, bai damu ba. Shine malamin ya ce rubbama yattajiruna bil khamri, shi kafiri kai ne giya haramun a wajenka, amma shi kafiri giya ba laifi ba ne. Idan ya ga harkan giya ita ce za ta fi samar da riba, yana iya amfani da dukiyar da ka bashi ya riƙa harka ta giya ɗin nan, wa huwa la ya'lam, alhali kai baka sani ba, illa dai kawai a ƙarshen shekara ko a ƙarshen wata ana turo ma riba, alhali kuma harkar da ake kullawa ta haramun ce wanda kai baka sani ba. Aw yattajiruna bir riba wa huwa la ya'lam. Sannan kai musulmi ne, harka ta riba take haramta gare ka, amma shi kafiri bai ma san riba ba. Don haka idan ka bashi hannun jari, to kamar ka bashi damar ya ƙarfafa harka ta riba da kuma harka ta giya wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. Aw yattajiruna bil ashiya'il mamnu'a wa huwa la ya'lam. Saboda haka a nan idan har zaka kulla harka da kafiri, ya zama akwai sa ido, an san me yake yi da wannan dukiya taka, saboda kada a waye gari kai ma ka ba da taimako wajen yada fasadi a duniya, wanda kuma kai ba ka da uzuri a wajen Allah a ranar tashin kiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya faɗa, ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Haramun ne musulmi ya taimaka wajen yaduwar aikin zina da aikin alfasha da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. Don haka yasa malamai suke cewa idan za a yi hulɗa tsakanin musulmi da kafiri, ba a bashi wilayatan mutlaka, ba a sake mar dama a ce je ka ga wannan jari, bayan ƙarshen wata za mu riƙa raba riba. Saboda haka ya je ta harkar da ya ga dama, wannan haramun ne. Dole a san me yake yi ta wajen sarrafa wannan dukiyar don kar ka shiga wato cikin aikin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. Shine malamin ya ce fa amma shay'u alladhi yu'tamaduna fihi, amma duk wani abin da za a iya ba ma kafiri amana, alladhi yakunu huwa raqiban alaihim, in dai ka sa lura akan shi, fa inna hadha la ba'sa bihi, babu laifi. Don haka yasa duk mutumin da zai ce ya ga harka a intanet ana sanya hannun jari, wannan shiga irin wannan harka shi kansa ya sani kasada ce. Shiga irin wannan harka kasada ce. Hannun jari yana da ka'ida. Ba a yadda ka sanya hannun jari a kamfanin da ya zamanto yana harka ko da guda ne cikin harkoki masu yawa. Idan aka samu harka guda ta haramun, to wannan hannun jarin naka ya zama haramun. Allah ya samu gani. Ibn al-Uthaymin ya ce wannan ka'ida muna iya fahimtar ta ta yarjejeniyar da manzon Allah ya yi da mutanen Khaibar, tunda annabi ya yi mu'amala ta ciniki tsakanin shi da su, kaga ya gwada cewa ana harka tsakanin musulmi da kafiri, wannan ba laifi. Sai ce fa'ida ta biyu da wannan hadisi yake karantar da mu, fihi dalilun ala jawaz itimanil kafir ma lam tabayyan khiyanatuhu. Wannan hadisi ya nuna mana cewa ana samun amana wajen kafiri. Kana iya ba ma kafiri amana matuƙar Ha'incinsa bai bayyana ba, kada iya bashi amana. Sai yayi bayani akai, yace inna haula'i mu'tamanuna ala thamar. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su, bayan an gama yaƙi automatically ƙasar ta zama ta musulmai. Ƙa'ida ce dama ta yaƙi, duk duniya an san da haka. Amma suka roƙi manzon Allah alfarma, sai manzon Allah ce ya yadda. Sun yadda idan an yi noma za a ba su rabi, za su ba annabi rabi. Manzon Allah ya ce shikenan, ya juya ya tafi Madina. Kaga annabi ya bar musu amana kenan. Ashe ya gwada cewar ana samun kafiri mai amana ko da abokin yaƙi ne. Tun da gashi sun yi yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma duk da haka manzon Allah ya bar musu amanar gonakin. Mu'tamanuna ala thamar wa bi imkanihim an yajuzu shay'an min at-tamari aw ya'khudhu shay'an min az-zar'i, wanda suna iya ha'inci idan sun yi noman su rage abin da suka samu, ko idan an samu 'ya'yan itatuwa su rage adadin da aka samu. Wa nabi sallallahu alaihi wasallam lam ya'lam, alhali annabi bai sani ba. Amma duk da haka sai manzon Allah ya bar musu wannan amana. Saboda haka a nan mun samu ka'ida, fa idza kana al-kafiru mu'tamanan fala ba'sa min i'timanihim. Idan kafiri ya zama mai amana, babu laifi a yadda da amana shi. A bisa ƙarƙashin wannan yasa kaga malamai suke halatta kafira ta yi wa musulma kitso, amma sharaɗin idan ita wannan kafira an yadda da amanata. Idan mai amana ce an yadda da ita, babu laifi ta yi wa musulma kitso, wannan ba laifi ba ne. Amma iza kana gairu mu'taman fa innahu la yu'man. Amma idan aka ga alamar ha'inci tare da kafiri, to bai kamata a bashi amana ba. La siyama fi ma yata'allaqu bi umuril muslimina al'amila, kamathali hadhihi yani mas'ala wa misal kitabati dawawin wa ghairiha. Yace musamman idan abu ya zamanto ya shafi sirri, to bai kamata ya zamanto kafiri an bashi wannan damar ba. Ibn al-Uthaymin ya ce menene sirri? Kamar ka ɗau mutum kafiri ne ka bashi aikin sakatare, sakatare na dukiyarka gaba ɗaya, wanda sakatare ko yana sanin sirrinka fiye da kowa. Idan ka ɗauke shi ka bashi wannan aiki, ya ce babu shakka akwai haɗari mai yawan gaske. Sai ya ba da misali, ya ce amma idan akwai amana ba laifi ba ne. Ya ba da misali da hijiran manzon Allah, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi hijira daga Makka ya dawo Madina, yana cewa hunaka adillatun tadullu ala jawazil akhdhi bi qawli al-kafir idza kana aminan. Istirshadun nabiyyi bi Abdullah bin Urayqit ad-Dili. Akwai wani kafiri masanin hanya, ya san hanyar daji yadda za a yi tafiya daga Makka zuwa Madina, amma kafiri ne, sunan shi Abdullahi bin Urayqit ad-Dili, alladhi ista'jarahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da annabi yayi himma zai yi hijira daga Makka zuwa Madina, sai ya kira wannan kafiri, suka yi yarjejeniya. Manzon Allah ya ce zan biya ka, kai za ka nuna mana hanya yadda za mu bi har mu isa Madina, hanyar daji. Idan an ce hanya ba wai wadda jama'a suke bi ba, saboda ai ana ƙoƙarin neman annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan ya san wato hanyoyi na daji waɗanda za a iya bi daga Makka a isa Madina. Liyadullahu ala tariqi fi safarihi ila al-Madina fil hijra. Fa inna hadha kana mushrikan. Ibn al-Uthaymin ya ce wannan mutumin kafiri ne, Abdullah bin Urayqit, walakinahu kana aminan, amma yana da amana. Fasta'amanahu an-nabiyyu hatta ala rahilatihi wa rahilati Abi Bakr. Manzon Allah ya ce to mun yi yarjejeniya da kai, ya ce an yi. Manzon Allah ya ce to ka zo min da raƙumina da raƙumin Abubakar. Kaga nan ma aka ƙara mar da amana ta dukiya, amanar raƙumin da manzon Allah zai hau da wanda sai da Abubakar zai hau. Ya ce ka ɗauko, in ka taho ka je garu saurin, bayan kwana kaza ka zo wannan kogo, za ka tarar da ni da Abubakar, sai mu kama hanya. Mutumin nan yana kafiri. Fa zahabar rajul bi rahilataini, wannan kafirin ya tafi da waɗannan raƙuma guda biyu. Wa ata ba'da salasi layalin ila gari, ya taho bayan kwanaki 3 da hijiran da fitar manzon Allah daga garin Makka.
Da kwana 3 ya zo wannan kogo, ya zo da waɗannan raƙuma guda biyu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'a annal maqama khatirun jiddan, duk da cewar a wannan lokaci al'amarin akwai haɗari. Wa huwa anna Quraishan kanat tatlubu rasul, a lokacin fa kafiran Makka suna neman manzon Allah. Wa qad ja'alat liman yadulluha alaihi wa ala Abi Bakrin mi'atay ba'irin. Sun yi sanarwa birane da ƙauyuka, har cikin dazuka an tura, duk wanda ya nuna inda Annabi yake ko Abubakar, za a ba shi raƙumi 200. Kaga dai abin da Annabi zai biya Abdullahi bin Uraiqid bai kai hakan ba. Abin da manzon Allah zai biya wannan kafirin bai kai hakan ba. Wato a kasa ma kashi 100 bai kai ba, saboda ladan da manzon Allah zai bashi ba zai kai hakan ba. Amma yana cewa wa kanat fursatun li hadha mushrik, kaga wannan kafiri ya samu wata dama da zai yi arziki inda zai tona asirin manzon Allah, an yadulla Quraishan ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Lakinnahu lamma atamanahu an-nabiyyu adda al-amanata. Amma duk da haka wannan kafiri amanar da manzon Allah ya bashi wallahi sai ya riƙe. Ya zo da waɗannan raƙuma wannan kogo, manzon Allah ya hau wannan raƙumi da shi sai da Abubakar ya jagorance su har ya kai su Madina. Don haka yana nuna cewar ana yarda da maganar kafiri idan amanarsa ta bayyana, idan babu alamar wato ha'inci a tare da shi. Kaga ya gwada cewar idan kafiri yana da amana ana ba shi al'amura masu haɗari. Bi ma'ana ko da matsayi na sakatare kana iya ba kafiri misali, abin da shi Ibn al-Usaymi nake ishara da shi. Amma ka'idar ita ce dole ka sa lura wannan kafiri ba zai ci ma amana ba, saboda cin amanar gare su ba wani abu ne babba ba. Ya ce abu na uku shine jawazul musaqat. Waɗannan hadisai na Abdullahi bin Umar sun tabbatar mana halalcin kana da gonaki na itatuwa, ka yi sharaɗi da wani mutum ya riƙa ban ruwa ga waɗannan itatuwa. Idan itatuwa sun samar da amfani, a raba tsakaninka da shi. Shi ne lafazin da ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Umar, amala ahla Khaybar, manzon Allah ya yi mu'amala da mutanen Khaybar, wala na fi rasulillahi uswatun hasana. Kaga wannan ya ishe mu abin koyi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu, annahu idza sharata minhum sahamun li ahadin muta'amilina lil akhar. Wato idan aka bayyana rabon da kashi guda zai samu, to ko da ba a bayyana kaso na ɗaya gefen ba, wannan ba laifi ba ne. Shine abin da ya faru ta hadisin da muka karanta, la yushtaratu an yaqula fil musaqati li rabbi shajar as-sulus wa lil amili as-sulusani. Abin da ya faru tsakanin Annabi da Yahudawan Khaibar. Yahudawan Khaibar suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bar mana gonaki, za mu raya su, za mu baka rabi. Sai aka yi shiru. Manzo Allah ya ce na yadda. Ai kaga ba su ce za mu baka rabi za mu riƙe rabi, a sun ce za mu baka rabi, suka yi shiru. Manzo Allah ya ce na yadda. So ba lalle ba ne sai an faɗi kaso na ɗaya gefen. Idan aka ce ga gona ka noma, amma idan lokacin girbi ya zo za ka ba ni kashi 1 cikin 4 na gonar, shikenan kaga sauran kashi 3 cikin 4 na mai gona ne, na wanda ya aikin gonan ne. Kashi 1 cikin 4 na mai mallakar wannan gonan ne. Idan har an yi haka to babu laifi, bai saba ma ka'ida ba. Ibn al-Uthaymin ya ce na biyar, fa'ida ta biyar da ake fahimta game da waɗannan hadisai da muka karanta, jawazul musharaka idza tasawa sharikani fil magnam wal magram. Ka'idar ita ce ya zamanto da riba da asara zai shafi kowa, zai shafi mai gona, zai shafi wanda zai kula da wannan gonar. Amma idan ya zama hasara ta tsaya ga gefe guda, to wannan harkan haramun ce. Saboda haka misali za ka ce zan baka wannan gonar ka noma, amma kaga gefen da yake kusa da rafi, duk amfanin da aka samu wannan gefen nawa ne. To kaga ka nuna inda za a iya samun riba ta wannan noman. Saboda haka idan aka yi irin wannan yarjejeniya to harkan ta zama haramun, saboda tana yiwuwa idan mutumin ya noma gonar gaba ɗaya ya zamanto babu inda ya samar da amfani sai wurin da kai ka nuna wanda naka kaso ne.
Don haka ba a yadda da wannan ba. Wato sai dai a ce na baka gona ka noma, akan za a bani kashi 1 cikin 3 ko kashi 1 cikin 4 ko cikin 5 ko 10. Kaga idan aka ce kashi 1 cikin 3, abin da aka samu a gonan ne. Idan ba a samu komai ba, kai ma baka samu ba. Idan an samu ko da kaɗan ne, za a raba kashi uku, kana da kashi ɗaya. Komai yawansa kashi 1 cikin 3. Wannan shi yasa malamai suke ka'ida a kai. Idan har mutum ya ce idan ka yi noman za ka ban buhu kaza, to haramun ne. Sai dai a ce kaso kaza na amfanin da aka samu na gonan, wanda shine abin da ya faru tsakanin manzon Allah da waɗannan Yahudawan. Sannan na shida, waɗannan hadisai sun karantar da mu cewa la yushtaratu an yakuna al-garasu fil mugarasa wal badhru fil muzara'a min rabbil ardi. Ba sharadi ba ne ya zama idan ka ba da gona ka ba da iri da za a noma a wannan gonan. Kana iya ba da gonar kadai. Ga gona tawa, wani ka zo ka noma gonan nan. Idan ka noma, girbin da amfanin da aka samu a lokacin girbi, za a bani kaso kaza na amfanin da aka samu gaba ɗaya a gonan. Idan ya ce ya yadda, magana ta ƙare. Ba za ka ba da iri ba, ba za ka ba da fatanyarka ba, ba za ka ba da taki ba, ba za ka tura ma'aikata da za su yi huda ko noma ba, za ka yi komi ba. Abin da ya faru tsakanin manzon Allah da Yahudawa kenan, wanda ya nuna cewa halal ne. Shine ya ce misalu zalika a ataita shakhsan ardan bayda'a liyaghrisaha wa lahu nisfu shajar. Kana da gona, babu komai a gonar, fili ne kawai. Saboda haka sai ka kira wani ka ce ga wannan gona, ya je ya dasa itatuwa. Idan ya yi da shi, amfanin da aka samu rabi naka. Hadhihi mugarasa. Yace haza yajuzu hatta law kana hadha huwa alladhi yashtari shajar. Halal ne, inji Ibn al-Uthaymin. Yace ko da a ce mutumin da aka bashi aron gonan shine zai nemo itatuwan da za a dasa a wannan gonan, halal ne, saboda abin da ya faru tsakanin manzon Allah da Yahudawa kenan. Kazalika a'taitahu hadhihi al-ard al-bayda liyazra'aha bi nisfi zar'i. Haka kuma mutum ya ba da gona, ya ba da wato gona za a yi noma, wal habbu alal muzari'i aidan, haza la ba'sa bihi. Da zamanto wanda zai yi noman shi zai nemo iri, shi zai nemo ɗawainiyar da duk za a yi ma wannan gona. Kai iyaka gonar taka ce, amma ɗawainiyar yana kan wanda zai raya wannan gonar. Idan an samu amfani sai a raba tsakani. Ya ce wannan ma babu laifi. Yana cewa ta hadisin Abdullahi bin Umar ana iya fahimtar haka. Wannan labari da ya bayar game da mu'amala ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakaninsa da Yahudawan Khaibar. Ya ba da misali ya ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ka'idar da ya musu, duk hadisai da aka samu ta riwayoyi, babu inda aka samu ta riwaya da take gwada cewa manzon Allah ya ba su iri ko ya ba su wani tallafi. Iyakar abin da ka'ida da aka yi shine Abdullahi bin Umar ya faɗa cikin hadisin da muka karanta, ala an ya'tamiluha min amwalihim, ya'tamiluha min amwalihim, za su raya gonakin da dukiyansu. Idan aka ce za su raya gonakin da dukiyansu, kaga da iri da taki da noma da huda da noma da ban ƙasa, duk wata wahala da za a yi da ban ruwa, duk su za su yi. Shine ma'anan ya'tamiluha min amwalihim. Wa hadha sarihun fi anna al-mala ala al-muzari', wanda zai yi noman shine wanda ɗawainiyar wannan gona take kansa. Wa hadha al-qawl alladhi dalla alayhi al-hadith huwa al-qawl ar-rajih. Wannan ita ce fahimta mafi inganci, wanda ita ce fahimtar akasarin malaman fiqh. Ko da yake al-Imam Abu Hanifa shi yana ganin ba daidai ba ne, wannan ya shafi wato al-muzabana, ya shafi harka da take da kasada. Shine malamai, akasarin malaman suna suka ce la, wannan babu kasada cikin wannan harka, domin inda haramun ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, saboda manzon Allah ya fi kowa nisantar abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. Shi yasa Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Allah da kansa ya ce haƙiƙa muna da kyakkyawan abun koyi game da halayen manzon Allah. Idan da a ce akwai wani halin annabi wanda bai kamata a yi koyi da shi ba, da Alƙur'ani ya faɗa. Alƙur'ani bai faɗa ba, Illa dai ya tabbatar mana annabi yana da halayen da wani ɗan adam bayi da irinsa. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Don haka yasa duk abin da ya faru tsakanin annabi da Yahudawan Khaibar kyakkyawan abin koyi ne gare mu, mu mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan misali ne. Yace na bakwai, jawazu kaunil musaqati ghayr ma'luma al-ajali. Ibn al-Uthaymin ya ce, shin babu laifi in ce ga gona ka raya wannan gonar ba tare da mun sanya tsawon shekaru da za ka yi a wannan gonar? Misali, ka zo kana buƙatar gona, in ce to ga gona ka riƙa noma ta, amma na shekara 2 muna raba amfani, kana ba ni kashi 1 cikin 3 na amfanin da ka samu shekara 2, bayan shekara 2 shi kenan. Wannan ita ce ƙa'ida asali, don mu'amala ce za ka ƙulla tsakaninka da wani. Wannan mu'amalar dole dai a samu ƙa'ida a tare da ita. Don haka yasa idan ka dubi shi annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙa'idar da ya ma Yahudawa, ya sanya musu ajali. Manzon Allah ya ce musu, na yadda zan bar muku waɗannan gonaki ku riƙa raya su, muna raba amfanin rabi da rabi. Manzon Allah ya ce zuwa lokacin da muka ga dama. Kaga annabi ya sa lokaci kenan, zuwa lokacin da muka ga dama. Wannan kalma da annabi ya faɗa, nuqirrukum haisu ma shi'ina, za mu tabbatar muku da waɗannan gonaki gwargwadon ganin damanmu. Kaga annabi bai ce gwargwadon ganin dama na ba, manzon Allah ya ce gwargwadon ganin damanmu. Manzon Allah da ya rasu, shugaba shine wanda ya maye gurbinsa wajen shugabanci ga al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka yasa lokacin sai na Umar ya zama halifa, ya tabbatar da alkawarin manzon Allah, saboda kalmar da manzon Allah ya faɗa, gwargwadon yanda muka ga dama. Ya zama sai zamanin sai na Umar aka kawar da wannan damar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyana. Wa ma'lumun anna mashi'atahu majhula, fa alaihi yajuzu aqd al-musaqat wal muzara'a ila ajlin majhur, wa hadha ahad al-aqwal fi takhrij hadha al-hadith. Don haka yasa malamai suke cewa babu laifi a kulle yarjejeniya na noma tsakaninka da wani ba tare da an ayyana lokaci na karewar wannan mu'amala ba. Wannan fahimtar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kenan. In ka dubi littafin Zadul Ma'ad zaka ga bayanin da Ibn al-Qayyim yayi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana da wannan fahimta akan cewar babu laifi dan an samu yarjejeniya tsakanin mutum da wani ba tare da an sanya ajali ba. Shi a fahimtar Ibn al-Qayyim, mutum yana iya zuwa ya ce ka bani hayan gida zuwa lokacin da na samu nawa. Kaga kenan ba a ce ga iya lokaci ba, kuma ba laifi ba ne. Wanda yana Zadul Ma'ad, annahu yajuzu al-ujratul majhula, ya'ni al-muta'allaqa bi shartin majhulin. Ya zamanto an yi lada da mutum akan wani abin da ba a sanya mar ajali ba, wanda shine abin da manzon Allah ya da Yahudawan Khaibar, li'anna hadha laysa fihi shay'un. Fa masalan hadha rajulun yabhasu an baitin, ya ce misali mutum yana neman gidan haya, faja'a ila shakhsin, ya zo ga wani, wa qala, sai ya ce ajirni baitaka hatta ajida baitan, ka bani hayan ɗakin ka har lokacin da na samu ɗaki. Fa ajarahu kullu sana bi mi'a, sai ya ce to duk shekara zaka bani na 100,000, duk shekara 100,000. Kaga ba a ce tsawon shekara 5 ko tsawon shekara 10 bala, wanda akasari hayan da muke a yanzu akan wannan tsari ne. Fa wajada baitan fi nisfi sana. Don haka idan aka yi wannan akan cewar an baka haya duk shekara ga abin da zaka biya, kuma ba a ce ga yawan shekarun da zaka hayar gaba ɗaya za ta kare ba, to idan ka samu gida bayan wata 6, ka'idar ita ce za a maida ma kuɗin wata 6, saboda dama ba a sanya ajali ba. Tunda ba a sanya ajali ba, to duk sa'ilin da aka ga dama ana iya katse wannan hulɗa ɗin. Shine abin da manzon Allah ya yi da Yahudawa, wato za mu mun ba ku damar, amma duk sa'ilin da muka ga dama wannan harka da muka kulla da ku za mu iya ɓata ta. Kuma abin da ya faru kenan, kwatsam sai na Umar ya ce ma Yahudawa, to bana dai Yarjejeniya ta ƙare, ku tara naku ya naku ku bar ƙasan gaba ɗaya. Kaga ba za a ce an cuce su ba, dama can sharaɗin da manzon Allah ya musu kenan, bare a ce ai an saba alkawari. Manzon Allah sai da ya gaya musu, mun ba ku wannan dama zuwa lokacin da muka ga dama, in mun ga dama muna iya katse wannan hulɗa lokaci guda. Kuma abin da ya faru kenan zamanin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. A nan abu na takwas shine wannan labari yana tabbatar mana ƙarfin imanin Sayyiduna Umar da kyawun shugabanci na Sayyiduna Umar da kyakkyawan riko da sunnar Manzon Allah. Saboda Sayyiduna Umar ya yi ƙoƙarin ya tabbatar da abin da manzon Allah ya so ya tabbatar a lokacin da yake da rai, Allah bai ba shi dama ba. Kaga ba ƙaramin mai mulki ba ne zai iya tabbatar da irin wannan, wanda Sayyidina Umar ya tabbatar da wannan doka ta inda za ka gane a duniya a yau, shin akwai shugaban da zai iya irin wannan abin da Sayyidina Umar ya yi a yanzu? Akwai shi? Zai yi wuya. Ya ce ni na sa doka kada kafiri ya zauna a ƙasata. A yanzu akwai wanda zai iya? Wane mutum? Saboda haka yasa in ka dubi ƙarfin imanin Sayyidina Umar, ba ka kamanta shi da wani a duniya a yau, musamman saboda hadisai da aka samu da Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah yake tabbatar da imanin Sayyidina Umar da kuma ilimin Sayyidina Umar da dagewarsa akan gaskiya, waɗanda hadisai suna nan da dama wanda ya samu shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara masa yarda. Don haka a nan mun samu fahimtar cewa shari'a ta halatta almuzara'a da almusaqat. Almuzara'a shine a ba da gona ta itatuwa, a riƙa ban ruwa ga itatuwa, idan sun samar da amfani a raba tsakanin mai gonar da mai kulawa da gonar. Almuzara'a shine a ba da gona a yi noma bisa yarjejeniyar da aka yi tsakanin mai gonar da mai raya wannan gonar. Wannan halal ne a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Illa dai idan misali aka samu amfani, wa zai fidda zakka? Shine malamai suka ce kowannen su ai ya san kason shi. Don haka idan aka ce ga wata dukiya ta haɗaka, ba a cewa a yi ma wannan dukiya zakka, sai dai a dubi kason kowa a wannan dukiyar. Shin ya kai zakka? In ya kai zakka to zai fidda zakka, in bai kai zakka ba, ba zai fidda zakka ba. Wannan yana Majmu'u Fatawa, mujallal na 30, shafin 149. Wato idan yana cewa innal muzara'a sahiha, fa ala hadha yakunu lil muqti'i nasibuhu wa alayhi zakatu nasibihi, wa lil fallahi nasibuhu wa alayhi zakatuhu. Idan kana da gona ka ba mu wani akan ya riƙa noma, lokacin girbi a raba amfani. To a lokacin girbi wanda zai fidda zakka tsakaninku shine wanda kasonsa ya kai nisabi. Idan kasonka ya kai nisabi za ka yi zakka, ba za a ce gonar gaba ɗaya za a yi mata zakka kafin a raba ta ba, ba haka ba ne. Sai an raba ya zamanto kowa ya yi kansa zakka, wanda ya zo cikin littafin Asharhul Mumti na Ibn al-Usaimin, mujalla na 6, shafin 85. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.